Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jannat, kashi na 21, wanda marubuciya Mrs. Abdul ta rubuta. Hajiya Ziza First Lady ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Gaishe ta kawai Hudai ya yi ya fita domin a ruɗe yake, ya ma rasa inda zai tsoma kanshi ya ji daɗi ko ya ji salama. Bin shi da kallo ta sannan ta girgiza kai cikin tsananin ɓacin rai ta shige ciki, shi kuma ya fita. Mota ya shiga ya ɗora kansa a matuƙa yana jin wani raɗaɗi cikin ransa. Yanzu wa zai tunkara da wannan maganar? Wa zai nemo mashi auren Nuwaira? Ko Abu da anti ba sa so ya aure ta, waye zai masa wannan aiki? Tunani ya faɗa sosai, can ya ɗago kai a hankali ya furta, Abba Hakim shi ne kawai zai iya da anti Abba Hakim shi ne kawai zai iya da anti Batul. Da sauri ya tada motar ya ja ta da tsananin ƙarfi ya nufi Federal Low Cost. Da Allah ina roƙon ku kuma ina neman alfarma. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri sakamakon kauce layi, ba wata alfarma, rubutu ne na marubuciyar ne kuma na yi tunanin a cikin labarin yake. Yanzu za mu ɗora. Tuƙin kawai yake yi yana zara ido, sai zabga gudu yake sosai. A haka ya iso Federal Low Cost. Wani tangamemen gida da ya gaji da haɗuwa ya yi hon wangale gate ɗin aka yi inda ya kutsa kai ciki. Mai gadin yana yi masa sannu da zuwa. Abba Hakim yana gida, cewar Hudai yana mai kallon mai gadi. Eh, yana nan ranka ya daɗe, bai jima da shigowa ba. Ya faɗa yana girgiza kai alamar tabbatarwa. Ƙarasa shiga gidan ya da motar, wata zuciyar ma na gaya mashi, anya kuwa ka kyauta Hudai, wata nawa da gaya masa. Wata kuwa tana gaya masa hakan shine daidai don ba shi da wata mafita sai wannan ɗin. A haka ya gama fakin ya fito kai tsaye, bai jira iso ba ko wani abu, ya wuce fat ɗin mai gidan kai tsaye. Knocking ya sau biyu, ta ciki aka amsa da "Yes, come in." Tura ƙofar yayi ya shiga. Wani babban mutum ne zaune a kan resting chair. Idan ka gan shi za ka iya rantsewa da Allah cewa ‘yan biyu ne shi da abun su Hudai. Waye Abba Hakim? Abba Hakim ƙani ne ga Alhaji Abubakar Imam, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kai kusan ma su sa'anni ne domin wata 10 ne kawai ke tsakaninsu a haihuwa, ma'ana mahaifiyarsu kwanuka tai. To a haka suka taso kamar su ɗaya, kamar an tsaga kara, kai wasu har cewa ma 'yan biyu suke sabida tsabar tsananin kama da suke. A tare aka saka su a makaranta, a tare suke zuwa komai, tare suka yi komai, shakuwa mai ƙarfi ke tsakaninsu, soyayya marar misaltuwa wacce ba zai iya faɗuwa ba. Haka suka taso suka gama makaranta tare, suka yi komai tare, sai da suka zama samari, sannan wani abu ya zo mara daɗi ya shiga tsakaninsu, ya yanke alaƙa da zumunci da soyayyar da ke tsakani, wato Anti Batul. Anti Batul ita ce wacce Hakim yake matuƙar ƙauna a rayuwarsa, ba tare da ya gama a tare suka gama makaranta, wajen sa'arsa ce, amma haka soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Ita Batul ba ta da mahaifi domin mahaifiyarta kanta zuwa.
Mahaifiyarta kanta zuwa kawai Gombe ta yi take zaune daga ita sai 'yarta Batul, ba miji ba komai. A haka ta taso, uwarta ita take ba ta tarbiyyar da ita ma ta taso a kai. Batul ba ruwanta da girmanka, shekarunka, 'ya'yanka ko furfurarka. Abu idan ya haɗa ka da ita mara daɗi, idan ka kai bishiyar kuka tsayi da girma za ta taka ka ta wuce kuma uwarta ta bi bayanta. To a haka fa Hakim ya zo da maganar auren Batul, lokacin maganar auren Abu da Anti ya kankama. Sai dai kuma kafin nan akwai wani ƙaton lauje cikin naɗi na abin da ya faru kafin zancen auren nasu. ‘Yan uwa, sai ku biyo ni domin sani cikin hankali za ku gane asalin Abu da Hajiya Sadiya da kuma Hakim da Batul. Amma a haka dai da izinin Allah da buwayarsa maganar aure ta kankama. To a wannan lokacin ne kuma Hakim ya zo da maganar auren Batul. Ba wanda ya hana shi, hakan ya masa daɗi domin ba ƙaramin so yake wa Batul ba. A haka aka yi auren Sadiya da Abubakar. Bayan aurensu kuwa da shekara shi ma Hakim ya taso da maganar aurensa da Batul. Mahaifinsu bai musa mishi ba, ya ce za su yi bincike a kan yarinyar su gani, idan ya so sai a yi abin da ya kamata. To bayan dogon nazari da dogon bincike da duba na tsanaki da tambayar ƙwaƙwab na mahaifinsa Abu, wato Imam, ya tabbatar da wace Batul, sannan kuma ya gano ai ba ma 'yan asalin jihar Gombe ba ne. To bai ji wani shakku ko kaɗan ba wajen fayyacewa Hakim asalin Batul. Nan fa ya yi tsalle ya dire ya ce shi ina haka yake son Batul kuma haka zai aure ta. Ai bai ga tana wani abu ba. Mahaifinsa ya yi ya nuna masa illar Batul, amma Hakim ya shafa a idonsa toka ya ce sai Batul. To Abubakar ma ya yi Hakim ya gane, amma mahaifinsu ya dosa ya bi shi. Abin ya ci tura har ma ya so ya daina kula Abubakar ɗin sabida ji yake a kan Batul zai iya rabuwa da kowa, ciki kuwa har da iyayensu, shi ma kansa yana mamakin hakan. Sai da aka yi mugun kai ruwa rana akan auren Hakim da Batul, sannan fa kuma ƙurar talafa inda shi Hakim ya kafe su kuma iyayensa suka ce ba zai aure ta ba. Sai da aka yi wata 4 cap ana wannan tataɓurza, sannan daga baya mahaifinsu Alhaji Imam ya ce shikenan, duk abin da kaga ya fi maka ka je ka yi, ni Imamu na yi nawa, yanzu kuma za ka yi naka. Amma har ga Allah har cikin zuciya ni dai ba na son wannan Batul ɗin domin asalinta ma ban yarda da shi ba, tunda ka dage bismillah. Hakim ba ƙaramin murna ya ba domin shi bai wani fahimci yanayin da mahaifinsa Imamu ya shiga mara daɗi ba. Haka aka je neman auren Batul, wajen neman auren ma sai dai bayan an je wani abin mamaki ciki ya sake ƙulle Imamu, wanda za su karɓi izinin auren a wajensu ma babu, sai da suka je tukun uwar Batul ta fara kame-kame, sannan aka nemo dattawan unguwa da kuma liman aka tambayi auren Batul a wajensu. Wannan abin ba ƙaramin ɓata ran Imamu da Abubakar wato Abu ya ba, amma da suka ƙara tuntuɓar Hakim da maganar sai ya nuna musu har yanzu yana kan bakan shi, wallahi Batul zai aura, duk sai suka zuba mashi ido. Haka aka fara shagalin auren Hakim wanda shi kaɗai yake ta kiɗansa yake rawarsa domin a lokacin har sun samu aiki. To haka aka yi auren Batul da Hakim, amma ba a san ran iyayen Hakim ba domin ko a ido ka kalli Batul sai ka gano 'yar tasha ce ta ainihi, kai wani lokutan ma har kama da maza take domin ba sa kama da uwarta. Ni dai na ce to wataƙila tsohon ta biyo, to sai dai ku biyo ni za ku ji abin dalla-dalla domin akwai lauje cikin naɗi sosai a cikin wannan littafin na Jannat. Bayan auren Hakim da Batul da wata 6 abubuwa suka fara lalacewa domin sai Hakim ya yi sati 2 bai zo ya gaida iyayensa ba, tun abin baya damun su domin sun kasance ba su iya sawa 'ya'yan nasu ido akan harkar gidajensu ko ayyukansu ba.
Har abin ya dawo na musamman domin gari ɗaya suke kullum sai Abu ya zo ya gaida iyayensa ya duba halin da suke ciki sun saka mishi albarka sannan yake wucewa wajen aiki. Shi ma ɗan sanda amma shi Hakim sai ya yi shi ma ɗan sanda. Amma shi Hakim sai ya yi wata bai leƙo ba sannan idan ya zo ɗin ma a tsaitsaye zai gaida su ya wuce. Babu abin da yake haɗa su da shi daga dukiyar da ko kuma iyalansa tunda aka yi auren bai taɓa kawo Batul gidan ba. To haka dai rayuwar ta ci gaba da gudu inda Hakim abubuwan nashi suka ƙara taɓarɓarewa. Abubakar kullum yana cikin masa faɗa amma kamar baya yi. Shekaru sun ja har Batul ta haifi 'ya mace amma Sadiya shiru har yanzu inda ta mai da hankali ga karatun da take na zama lauya domin warware ƙaton ɗinkin taban da ke zuciyarta ko za ta ji sanyi. Rashin haihuwar bai dame ta sosai ba saboda tana karatun ta cikin nasara da kwanciyar hankali kuma tana jin za dai ta haihu insha Allah. Tsufa ya kama Imamu da Hajiyar Hakim sosai inda suke zaune komai sai dai a yi musu. Sosai Sadiya da Abubakar suke ƙoƙari a kansu inda suke ɗauke su gaba ɗaya ma suka koma gidan da suke a wancan lokacin da zama komai Sadiya ke musu sai ta gama musu komai ta tabbatar da ba wata matsala sannan take tafiya wajen aiki domin a lokacin har ta fara aiki. A kullum roƙon Abubakar ga iyayensu kar su yi fushi da Hakim domin idan suka yi fushi da shi abin nashi zafi zai taɓarɓare. Wasu kuma su kuma babu wanda yake cewa uffam balle ka gane abin da ke ransu. Ranar da wata Talata ne kuma abin al'ajabi da kuma tashin hankali ya kuma faru. Domin ba ƙaramin abu ne na ruɗe zuciya ya samu Abubakar ba. Inda a lokaci ɗaya da safe jikin iyayensa ya rikice na Abubakar hankalin shi ya tashi. Ba shiri cikin ɓacin rai da ƙunar zuciya da baƙin ciki ya ɗau waya ya kira Hakim yana gidan shi hankali kwance da matarsa da 'yar shi. Abubakar ya ce wawa shashasha mara hankali ka zo gidana ga Hajiya da Baba jikinsu gaba ɗaya ya ruɗe. Wannan ranar ita kawai kake da shi a rayuwarka mai amfani tun kafin su bar duniya da ƙishirwanka gara ka gaggauta zuwa neman tuba. Sannan ya share hawayensa ya kashe wayarsa. Ɗakin ya koma inda ya samu matar abokin baban wata tsohuwa ita ma da kuma Sadiya suna ta salati. Sadiya sai kuka take. Cikin al'amarin da abin da ya rai fa ya kusa yin halin shi da ƙyar Alhaji Imam ya buɗe baki ya ce Abubakar Allah ya maka albarka ya sa ka gama da duniya lafiya ya baka ‘ya'ya na gari masu kula da kai yadda ka kula da mu. Shi kuma Hakim da sauri Abubakar ya ce a'a baba kar kai masa baki. Dan Allah idan kuka tafi daga ni sai shi ne fa wa zan gani na ji daɗi idan Abdulhakim ya shiga wani hali babu fa. Cikin jarumta da nuna alamun ba komai Alhaji Imam ya murmushi ya ce ban taɓa ƙullatar Hakim ba kuma kullum addu'o'in shirya muke masa ni da mahaifiyarku. A da zan iya cewa yarinya ke ɗibarsa da kuma mahaukaciyar soyayya amma yanzu na san asiri ke tasiri a kan shi ba zato nake ba domin zato zunubi ne ko da kuwa gaskiya ce da gaskiya asiri na tasiri a jikin Abdulhakim. Ina masa fatan Allah ya fitar da shi domin kuwa irin tarbiyyar da na baku na san babu wanda ba na gari ba a cikinku. Kuma babu wanda zai iya wata fiye da ɗaya bai zo ya gama ba, to ka ga asiri kai tsaye yana yawo a kan ɗan uwanka. Allah ya yi masa albarka ya sa ya gama da duniya lafiya ya sa ya gane abin da nake gaya mashi tun kafin ya auri Batul. Na yafe masa ko bai zo ba aka yi sallar jana'iza ta da shi ka gaya masa na yafe mai tuntuni na yafe masa haka mahaifiyar kuma. Abubakar da kuka ya ƙwace masa ya fara rera shi.
Daidai lokacin kuma rai ya fara ƙoƙarin fita a jikin Alhaji Imam. Salati gaba ɗaya suka ɗauka ɗakin kuma a sannan ne Hakim ya shigo kamar an wullo shi daga sama yana ta uban haki. Lokacin rai ya yi halinsa ga Alhaji Imamu nan fa Hajiya Fadimatu ita ma ta rikice tana ɗaga hannu tana nuna Hakim alamun yafiyar ita ma take yi. Gaba ɗaya kawai Hakim sai ya fashe da wani matsanancin kuka ya tafi da gudu ya rungume Hajiya Fadimatu a ƙirji. A ƙirjin Hakim ta cika nan kuma kuka ya sake tashi a ɗakin. Haka dai aka yi ta gayya aka kai su makwancinsu tare rana ɗaya kuma lokaci ɗaya. Idan ka kalli Hakim da Abubakar za ka iya rantsewa ciwo suka yi na tsawon watanni domin lokaci ɗaya suka zube idanun kowa ya fito suka koma a ciki suka yi. Sadiya kam ita ma ba a magana. Bayan rasuwar Alhaji Imamu da Hajiya Fadimatu ne kuma ciwon ciki sosai ke samun Sadiya asibiti suka garzaya gwajin farko ya tabbatar da tana ɗauke da ciki na tsawon watanni 2 cif. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam mu kwana lafiya.